Daudu ma yanzu ya zama wani abin ado, ka ga mutum da ƙarfi da yaji, wai shi so yake sai ya koma mace. Ka ganka garde dan ƙato mala, ƙato da shi, ki ɗiɓeɓe da shi. Ni wala wani ma da na gashi na ɗauka mace ne. Wala sai aka ce ai namiji ne, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yadda yake abubuwa sai na ɗauka mace ne. Ka san akwai matan da suke sa kayan maza haka su riƙa wasu abubuwa. Wallahi sai na ɗauka cewa mace ne. Nace wannan kalla ita kuma wanda aka ce ai namiji ne ai. Kuma yanzu abin ban haushi sun cika TikTok yanzu. Yanzu suna cin karansu ba babbaka a TikTok. ‘Yan daudu.
Inda ba su ba inda da abin zai kai yanzu suna tura a yanzu.
Eh. To abubuwan nan in ka ga wani yake kira na daga Kaduna, abokina ne, yake cewa wallahi malam, lamarin fa daudun na harkan TikTok nan ba ga abubuwa sun canza ba. Na ce me ya faru? Ni ba shiga nake ba. Ba na shiga, ban da lokacin shiga wannan shirma. Sai dai kawai illa iyaka wasu abubuwan da ake ɗauko a zuba a Facebook, ka zo scrolling sai ga wani abin. Wai yanzu harkan TikTok yanzu ma in gaya maka bala'in da ya faɗa ma TikTok shine 'yan daudu sun cika ta. Suna harkokinsu ta daudu. Harka ko in gaya maka malam. Yanzu bala'in da yake faruwa daga namijin da za a ga yana shigan mata, yana abubuwa irin ta mata, yana ta daudinsa, sai macen da take kuma shigan maza tana abubuwa irin tawa ta maza. To duk wa'annan abubuwan da kuke ganin su, idan malamai ba su fito suna wa'azi a kai ba, wanda Allah zai shaida cewa sun yi, to bala'in da zai biyo baya yana da girma, tafi wancan. Saboda shi Allah idan abu ya bayyana, in an samu masu faɗa, to hukuncin Allah yakan sassauta sama da ai banza da abin su ta cin karansu babu bambaka. To irin wannan in Allah ya tashi jeho musiba ta dalilinsu, sai Allah ya jeho musiba da za ta addabi duk al'ummarsa, al'ummar musulmi. Wallahi yake gaya min da zai ke cewa wallahi harkan daudu, ya ce ya shiga TikTok, ya ce shigan shi da ya cikin TikTok, ya ce kawai sai ya ga irin baɗalan da matanmu na arewa suke yi, sai ya ce bari ya leƙa na inda matan Indiya suke abubuwa. Ya ce na rantse da Allah sai da ya ga cewa matan Hausawa mu sun ninka sun shanya abin da matan Indiya suke yi na iskanci malam. Duk wani baɗala gani wanda suka fi kowa baɗala a harkar TikTok nan Hausawa mu musulman mu ne kuma. Ɗaya? ‘Yan daudu ko? Har nan ba suke sawa.
Ce mana da sun samu wani suke ta aiki na kuma wanda suke
Hadisai ne suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu wanda suke da wa'id, wa'idun shadid, tsananin narko na azaba ga dukkan wanda yake wannan shiririta. Wala musibar da ya samu wannan al'umma ke harka ta daudu, mutum zai fito ya bayyana cewa shi ɗan daudu ne, duniya tana kallonsa, kuma cikin al'umma Hausa ba, cikin al'ummar musulunci, kuma a ina yake zaune? A garin da musulmai ke rayuwa. To irin wa'annan abubuwan gaskiya shi yasa muke da buƙatar hizba a ko'ina. Domin wannan 'yan hizban da kuke ganin su suna hana abubuwa da yawa, suna takaita ɓanna da yawa.
Ai mutane sun fi tsoron yan hizba da ɗan sanda ko soja ko wani, sun fi tsoron yan hizba.
To sai ga sun fi tsoron hizba.
Ina gaya maka.
Sun fi tsoron hizba. To za ga iya Kano ne abubuwan ke da ƙarfi, amma duk inda ka je sai kuma ɗan Gombe haka. Amma duk inda ka je za ga abubuwan sai a hankali. To kuma za ga mutane suna cin karansu babu babbaka. To ita kuma gwamnati ba ruwanta, saboda bai taɓa mulkinta ba, bai shigo layinta ba, ba abin da ya dame ta, kowa ma ya je ta yi kawai yanci. Ƙasashe da yawa su yi banin ɗin wannan TikTok ɗin saboda musibar da yake haifa ma al'umma. Za a ga mace yanzu ba kunya ba tsoron Allah za ta fito ta bayyana tsaraicin ta, budurwa ce wata mata aure ce, wata ma shayarwa, da wata ma dan bala'i fa shayar da yaro take, amma tana TikTok, tana ɗaukan bidiyo a TikTok. Kaga yake nuna maka cewa kuma a ɗakin mijinta. Wata ma da mijinta ne za ta fito tana rawa a TikTok. Wato su wasu ban san yadda suka ɗauki TikTok ɗin ba, wasu fa ba su ɗauka cewa TikTok ɗin nan yana zagaye duniya ba. Ni abin da nake tunani kenan. Ila tunaninta iya ɗakin ta ne.
Kamar wasu.
Iya kaman WhatsApp ne, iya kaman iya in ta yi bidiyon iya ɗakin ta ne, kaman iya abin ne a nan sai wanda zai gani cikin friend ɗinta. Ba ta ɗauka cewa bidiyon zai rotating duniya. Yanzu ga ki akwai wanda kwata-kwata ba ta YouTube, ba ta Facebook, ba ta Twitter, TikTok ɗin kaɗai take yi, amma ta yi bidiyo a TikTok an jefa a YouTube, an jefa a Facebook, an jefa a Twitter, ba inda bai shiga ba.
Amma ita tunaninta yana iya TikTok ne. To bala'in ba yayi yawa ba? Bala'in yayi yawa. Kuma abin babban wato ainihin wato hatsarin wannan abin za ka yi kuma yana nan ba za a goge ba haka mutu. Bayan ka mutu zai ci gaba da tafiya. Akwai wata wacce take harkar TikTok nan masu fitowa su yi rawa su yi badala. Tana irin wannan harkar, wata rana Allah ya mata rasuwa. Ƴan uwanta yanzu sun rasa password ɗin da za su yi da su shiga domin a yi deleting ɗin wayannan bidiyoyin da ake kallo na rawa. Kuma gashi yana nan ana existing da shi. Kuma ba ku sani ba yanzu wannan abubuwan da yake faruwa na rawa a TikTok ɗin nan da sauransu. Akwai mazajen da suke amfani da wannan suna istimna'i da bidiyoyin matan TikTok ɗin. Mutum zai je ya ɗauko bidiyoyin da ke ciki na matan TikTok, za a ga ya zo ya zuba a cikin laptop ɗinsa, ya zauna yana ta kallo kuma yana wasa da al'auransa, ya samu abin biyan buƙata. Kina can kin yi kina ta shirme, ga wani nan da bidiyon ki yake biyan buƙata. Ina asara da ta kai wannan asara? Duk ka je ka zagaya har na kudancin shirman ne in ka duba, gwara masu menene kafiran su sun yi, su suna da wani garanti ta rayuwar duniya suka zaba. Amma mutumin da yake da tsammana akwai wata rayuwa da zai a lahira, ina ga lokacin irin wannan shirman. Mutumin da yake da tsammanin cewa akwai wata rayuwa da za a lahira, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna, in dai har ya yarda da wannan, ina ya ga lokacin da zai zauna yana wannan shiririta? Allah ya kiyaye. To saboda haka wannan shine abin da malam yake nuna mana game da abin da ya shafi wato ainihin su masu abin da ya shafi daudu, masu shigan mata kenan. Ba za a bi su sallah ba ko da kuwa halittarsa haka take, amma yana zama makaruhi ne. Sai ce wa majhulil hali, da wanda ba a san halin shi ba. Kila ba ko ne ya shigo gari ba ku san kowaye ba, shi ma limancinsa makaruhi ne. Baka taba ganin shi ba kuma ya zo zai ba ku sallah, baka san daga musulmi ne hakika a'a ko kuma ya yake, mushriki ne a'a ba mushriki ba ne, baka san takamaimai waye ba. Shi yasa akwai hadisin da wasu ke rudan mutane da su shine suke cewa wai annabi ya ce wai sallu khalfa man qala la ilaha illallah, wai ku yi sallah a bayan duk wanda ya ce la ilaha illallah. Wannan ba annabi ya faɗa ba, kai ka san me kama da magana manzo Allah ba. Saboda in ka je ka duba hadisin, maudu'in hadisi ne, ba annabi ya faɗa ba. Hadisin yana da rauni matuƙa, amma bai kai babu maudu'i ba. To in ka ce sallu khalfa man qala la ilaha illallah, to akwai kafaran da suke cewa la ilaha illallah, amma ai ba su yarda da ita ba. To saboda haka kaga shi ma nan sallah a bayan majhulul hal makaruhi, amma dan kai sallan ba za a ce baka dawa ba, amma san samu ne kar ka yi duk wanda baka sani ba sallah. An gane? Sai dai a ce kana zaɓe ko? To a ajiya ma kana zaɓen da za ka yi a ajiye maka, sai ka sami mai amana ko kuɗi ne za ka bayar, amma sai ka sami wanda ba zai ci ba za ka bashi. To ita ma sallar ka sami mai amana, ba shi kenan ba. In wancan sai ka sami amana, wannan to ai tafi wancan. Ibn Taymiyya abin da ya faɗa kenan da aka mai tambaya game da bin kowa sallah, za ka yi bin kowa sallah? Ya ce za ka yi ba ma kowa ajiyan kuɗinka? Idan za ka yi ba ma kowa ajiyan kuɗinka, to za ka yi bin kowa sallah. Wannan shine abin da malai ke sai ya ce wa waladiz zina, da ɗan zina, shi ma makaruhi ne a fi sallah. Ya bismillah, akwai matsala ko? Kun gane? Wani zai ce to me laifinsa? Haka ne ko? Ba laifin shi ba ne, amma iyayen sun ja mishi. Wanda ko yanzu an ce maka wani ko mun mutuncinsa, amma aka ce wani dan zina ne, ai sai ka ji wani abu ranka. Ko mun kiman sai ka ji dai abin ya dan ya kasa haka. Gashi dai ba laifin shi ba ne, amma kai karan kanka aka baka da hukuncin. Zaka ji cewa kai sai a hankali. A ce ka hango liman akan mambari yana ta huɗu ba. A ce kaga wancan limamin ai dan zina ne. Kayya. Akwai matsala ko? Kai. Wato in baka san hatsarin ka je ka yi zina da wata, ka haifi ɗa da ita ba tare da aure ba, to in baka san wannan hatsarin ba ka tambayi wanda aka haifa ba aure. Akwai wanda ya taba kira na wallahi, na tausaya mai. Yake cewa wallahi malam, Ka bani mafita, wai menene laifi na ni? Na ce na me? Ya ce ban san iyayena sun haife ni ba tare da aure ba sai daga baya. To ina da laifi a wajen Allah? Tambayan da yake min ke. Ya ce baka da laifi a wajen Allah. Wallahi mala. Amma dai ba daɗi.